Zina bashi ce kashi na 52. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ɗora. Kada ku manta, idan wani ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To sai mai gadi ya lura a kowace fita tana zuwa ta ba wani mahaukaci abinci. Abin da ya bamu tsoro har ya sa muka ga ya dace mu sanar miki a matsayinki na mahaifiya shine, wato kwana biyu mai gadi yana ƙoƙarin hana ta fita, har ma ya sanar mana, amma sai dai duk sanda za a hana ta kuka kawai take, bata komai, har ma da birgima. Kuma duk irin tsoron da za mu bata ba za ta daina kukan ba har sai mun bar ta ta fita. Kuma muna gani kawai abincin lunch box ɗinta take zuwa ta juye masa ta dawo makaranta. Shine muke tsoron kar ko aljanu ne suka shafe ko su ke son shafar ta. Shiru Sadiya tayi kafin ta ce, amma abin da mamaki, saboda ni gaskiya ban taɓa ganin canji a tattare da ita ba. Wani malami da ke gefe shine ya ce, ita ce mahaifiyar Ruƙayya M. Muhammad? Eh, ita ce. Yarinyar tana da ƙoƙari, kawai kwana biyun nan ne dai mun kasa gane kanta akan wannan mahaukaci da ke zaune a kusa da mu. Kuma baya duka, baya zagi, shi yasa ma ba a taɓa tunanin a kore shi ba. Amma yanzu ai saura mintuna 2 ayi break, zaki gani da idanuwanki. Okay, ta furta a sanyaye. Ana yin break kuwa yara suka fara fitowa. Sadiya bata fita daga office ɗin ba har sai da malami ɗaya ya fita ya dawo ya ce, taso mu je ki gani. Tashi tayi suka fita tare da malamai biyu. Suna binta a baya har ta ƙarasa gurin shi. Ta tsugunna ta buɗe lunch box. Chips da eggs ɗin gaba ɗaya ta juye a kwanon. A lokacin kuma su Sadiya suka ƙarasa. Little, ta furta tana kallon ta. Ɗagowa tayi sai kuma tayi dariya ta ƙarasa ta rungume Sadiya. Ita kuma ta dubi mahaukacin da ya kai hannu biyu ya ɗebi chips ɗin ya kai baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta tana matsawa baya tare da nuna shi da yatsa. Muhasin, ta faɗa gaba ɗaya a tsorace take, jijiyoyin wuyanta har sun bayyana, shi kuma bai ma san tana yi ba dan abincinsa yake ci. Kin san shi ne? Ɗaya daga cikin malaman ya tambaya yana kallon ta. Mahaifinta ne, ta faɗa tare da fashewa da kuka. Masu sauraro, kun dai ji ana dara ga dare yayi. Tana goge hawaye ana ta bata haƙuri, malaman makarantar ma sun kasa cewa komai. Sai daga baya vice ɗin ya fito tare da faɗin, Hajiya, kin ga har mutane sun fara taruwa, ko za mu koma ciki? Kallon shi tayi tare da faɗin, dan Allah idan babu damuwa ku saka min shi a mota. Ta furta tana kallon shi. To babu damuwa, ga wasu can a gefe, cewar vice. Sai class master ɗin su Little ne ya ce, haba dai, ba matsala, bari na kai mata. Bara na fito da motar, ta faɗa sannan ta koma makaranta da sauri tana ta kiran Habib amma ya ƙi picking. Tana ganin kiran Sadiya ta yi sauri ta saka wayar a silent sannan ta kife ta. Ko da Habib ya gama breakfast, wanka yayi, sannan suka baje a falo suna hira. Dan ya ce mata yau babu inda zai je. Babe, ka san mene? A'a, sai kin faɗa. Wallahi farce na na ga yau ya taru, ina so na yanke. Ko za ka taimaka min? Ina razor ɗin? Miƙewa ta da sauri ta nufi ɗakinta ta ɗauko ta zo ta bashi. Yana yanke mata suna hira har ya gama. Haka tayi ta jansa da abubuwa da yawa, sam ya manta da wayarsa ma bare ya ɗauka ko don ya kira, ba don ya ga kiran da aka yi masa ba. Idanuwanta cike suke da hawaye a lokacin Inna ke faɗin, to mu kuma mene za mu yi masa? Ai da kin bar shi a can sai ki kira ƴan uwansa. Kallon shi tayi yana tsaye ƙyam a bayanta kamar an dasa gunki. Gashin kansa za a iya kitsawa ko a yi fakin saboda ya fito sosai, sannan gemu da sajen fuskarsa gaba ɗaya sun yi tsini sun rufe fuskarsa. Magana nake miki kin yi shiru. Jin muryar Inna a fusace ya saka ta ɗago ta kalli ta. Inna, Inna me? Wallahi na yi tunanin ko a gaɓar mutuwa kika ga wannan mutumin ba za ki tausaya masa ba, bare har ki ɗauko shi ki sako shi a mota ki kawo mana. Me za mu yi maki? Shiru tayi bata ce komai ba. A lokacin kuma Umma ta shigo gidan kamar an jefo ta. Kai fita, ta faɗa tana kallon Muhasin ɗin. Junior da Little ta kwaso gaba ɗaya duk suna tsaye su ma, sai dai ba su da wayan su gane dalilin faɗan. Umma, dan Allah ki yi haƙuri ko dan Little. Sai ji tayi Umma ta mangare ta. Fuskar ta juyar gefe sannan ta juyo ta kalle ta. Ita ɗin banza, me ta sani? Ke baki da hankali ne ko kuma mara zuciya ce ke? Limshe ido tayi tana jin ƙirjinta na zafi. Umma ta kalli Muhasin ta ce, ka fita. Sai lokacin Inna ta ce, mahaukaci ne fa, ina zai san me kike faɗa? Ai ba hankali.
Juya ido Sadiya ta yi lokacin wasu hawaye masu zafi suka ƙara samun damar fitowa. Bata ankara ba sai gani tayi Umma ta hankaɗe shi, ta sake faɗin, "Fita, tunda ba gidan ubanka ba ne." Amma kuma maimakon ya fita sai faɗuwa yayi ƙasa har ma kansa ya bugu da siminti. "Umma," ta furta tana kallon Umma, sannan kuma ta yi sauri ta ƙarasa inda Muhsin ɗin yake. Tana so ta ɗago shi amma kuma ba za ta iya ba saboda ganin su Umma suna tsaye a gurin. Subhanallah shine abin da Baffa ya faɗa lokacin da ya shigo cikin gidan. Me kuka aikata haka? Kun tabbatar kuwa wannan abin da kuka aikata ba ku kyauta ba. Ku kalli 'ya'yan shi a tsaye fa. Ko da ya musguna 'yarku bai kamata ku ku yi masa ba. Ga 'ya'yansa suna tsaye suna kallo. Cikin ɓacin rai Inna ta ce, "To lokacin da yake wulaƙanta mu mu ma ba a gaban kowa yake mana ba? Wai tsaya ma in tambaye ka malam, shin wannan mutumin uwarsa mene bata mana ba? Wane rashin mutunci ne baku gani ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu rama sharri da alkhairi. Kin ga ke Sadiya, ina key ɗin motar ki? Mu kai shi asibiti." "Ga shi a hannuna," ta furta a sanyaye. "Okay, bara na ɗaga shi mu je asibiti." Gaban Jiniyo ta tsugunna ta ce, "Ku zauna mu je mu dawo, ka ji?" Kai ya gyaɗa kawai. Baffa na zaune kan kujera, shi ma Muhsin yana zaune kan ɗaya kujerar. Likita da ya gama rubuce-rubuce ya ɗago ya kalle su. "Ba matsala insha Allah. An wanke ciwon. Sannan kuma ga magunguna nan da za a riƙa bashi. Sai dai kuma ciwon nashi ba na asibiti ba ne ba. Ina ganin zai fi kyau a nema masa malamin addini ya bincika." "To ba matsala, insha Allahu za mu yi hakan," cewar Baffa. Suna fita ta tsaya famasi ta karɓi magunguna sannan suka wuce gida. Umma ta fara miƙewa lokacin da suka shigo. "Wai Baffa, da shi kuka dawo?" Kallon ta yayi sannan ya ce, "Zan saɓa maki akan wannan abin da kike." Shiru tayi bata ce komai ba, ta kalli Sadiya ta ga gefen bakinta inda ta buga a kumbure. Zama tayi, Inna kuma ta kau da kai gefe rai ɓace. "Zan kai shi ɗakina in kwantar. Ke kuma ki samu ki waya da su a sanar masu ko?" "Daddy, ni bani da lambar kowa sai Raihan. Ki kira Raihana ɗin." Kai kawai ta gyaɗa sannan ta wuce ɗakinta. "Mommy, welcome," Little ta faɗa tana kallon ta, sannan ta ci gaba da wasa da teddies ɗinta. Junior kuwa tasowa ya ƙaraso inda take ya ce, "Mommy, na ga nan ɗinki ya yi wani abu." Ɗan taɓa gurin ta yi kafin ta ce, "Ash." Kallon Junior ta yi ta ce, "Ciwo ne." Sai kuma ta tashi ta ɗauko roba ta zuba ruwan zafi ta saka hanki tana gasawa duk da yana mata azabar zafi. "Kun ci abinci?" Kai suka gyaɗa alamar a'a. "Okay, I'm coming." Ta miƙe sannan ta je kicin, sai dai bata ga komai ba. Ta yi niyyar ta yi wa Inna magana sai kuma ta kasa. Kawai ta ɗauki cups ta haɗa musu Golden Morn. Tana kiran lambar Aziza ta ji a kashe. Kawai ta zauna a nan ta fashe da kuka marar sauti. Kukan baƙin ciki da takaici. Ta rasa ma ya za ta yi, ina kuma za ta tsoma gudan ranta. A karo na biyu na rasa Yaya Habib, ta furta tana hawaye. Zaliha ce ta sake faɗo mata a rai. Ta kira lambar ta amma still a kashe. Da sauri ta yi dialing lambar Janan, cikin sa'a kuwa ta same ta. "Janan," ta furta cikin hawaye, "Sadiya, lafiya kuwa?" "Ina cikin matsala Janan, kina ina?" "Bana nan, na je Abuja, amma mene yake faruwa?" "Maganar ba ta waya ba ce, yaushe za ki dawo?" "Eh to, ba wani daɗewa zan yi ba, zuwa jibi insha Allah zan dawo." "Shikenan, za mu yi magana in kin dawo," ta furta tare da dire wayan. Kuka ta sake fashewa da shi, wannan karon a fili ta saki kukan nata. Inna ce ta shigo da sauri dan ta yi tunanin wani abu ne ya faru. Ta tarar da Junior da Little duk sun rungume Sadiya, su ma har sun fara kuka. "Haba Sadiya, yanzu ke ba yarinya bace ba. Bai kamata ki zauna ki riƙa irin wannan kukan ba. Gashi kin saka ƴaƴanki gaba kuna kuka, haba dan Allah," ta faɗa tana janyo Little, "Zo nan." Sannan ta janyo Junior, "Taho mijina, bar kukan nan." Little ta je amma shi sam ya ƙi yarda ya bar jikin Sadiya. Ita kuma ta rungume shi ta ci gaba da rera kuka. "Ke fa kika zaɓi hakan. Me yasa da kika gan shi kika ɗauko shi? Kuma yanzu kice za ki yi mana kuka?" Bata tanka Inna ba har tayi ta gama ta haƙura. Umma kuwa dama takaici bai bari ta zauna a gidan ba. A hankali ta buɗe ido tana kwance a jikinsa. Ji tayi har lokacin ma kasala take ji sosai. Yau dai sun yini tare sun sha soyayya. Nur bata nan, tana can gidan Anty Ruƙayya. Miƙewa tayi a hankali ta kalli agogo ta ga ƙarfe 3:30 na Miƙewa tayi a hankali ta kalli agogo ta ga ƙarfe 3:30 na rana har ta gota. Toilet ta faɗa ta yi wanka sannan ta fito ta zauna jikin mirror tana shafa mayuka ya tashi shi ma. Kallon shi tayi suka sakar wa juna murmushi. "Ko na zo na taimaka maka kai wanka?" "No, sha zaman ki, zan yi da kaina."
Tana kallon sa ya shiga toilet, ita kuma ta miƙe ta janyo wata atamfa, doguwar riga maroon da ratsin milk a jiki. Ta saka earrings, sannan ta feshe jikinta da turaruka masu matuƙar daɗi. Shi kuma ta janyo masa wasu English wears, T-shirt ɗin ne maroon sai wandon brown. Feshe su da turaruka ta ajiye kan sofa, sannan ta canja bedsheet ɗin kan gadon. Ta kunna turaren wuta, sannan ta bi ɗakin da room freshener. A lokacin ya fito daga wanka shi kuma. Ita ta taimaka masa ya gama shiryawa, sannan ta ɗauki wayarta ta fara masa mirror pictures. Sai a lokacin kuma ya tuna wayarsa tun safe bai ma ɗauka ba. Ni kuwa ina wayata? Tun safe ban ɗauka ba, tun bayan da muka gama waya da mama wajen ƙarfe 8 na safe. Maybe ba a neme ka ba. Haba, anya kuwa? Ya faɗa yana ƙoƙarin fita, sai kuma ta yi saurin janyo hannunsa. Ƙura juna ido suka yi, ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Babe. Hannu ya kai ya fara shafa bayanta, tana ɗan lumshe ido kafin ya ɗago ta. Bari in ɗauko waya a bedroom ɗina. No, ka gani bana son waya ta ɗauke maka hankali, yau dai chance ɗina ne. Shikenan babe. Ka san mene zai faru? Girgiza kai yayi alamar a'a. Zo mu je. Ta ja hannunsa suka fita. Ita ɗauko musu takalma, sannan ta ɗaukar masa pickup. Ganin ta saka mayafi tare da ɗaukar key ɗin motarta ya saka shi tambayar inda za a je. I just want to surprise you. Ta furta tana buɗe masa mota ya shiga. Ita kuma ta zagaya ta kunna motar, sannan ta yi mata key. Tana driving suna hira, wato dai yau kin sangarta ni. To ai dole na sangarta ka, farin ciki na. Kallon kwalin wayar da ke motar yayi, ya ɗauka yana juyawa kafin ya ce, wannan da ita ce za a yi min biya? Tsuke baki ta yi da muryar shagwaɓa ta ce, ba dai ka ƙi karɓa ba? Ka saka ta zame min kaya? Ai baki faɗa min za ki sayi waya ba. Ina fita na saya, ni kuma ban karɓan biya, sai dai na karɓi gift. Murmushi ta yi a daidai lokacin da ta faka motar ta a ƙofar Mudassir and Brothers da ke Sabon Gari opposite Ibo Road. Oya mu je babe, ta faɗa tana buɗe motar kafin ta ce, ko dai sai na buɗe maka? No, but kin san za mu zo public place kuma kika bar ni babu face mask? Sai mu saya yanzu in mun gani, okay? Tun a ƙofar shiga security ɗin ya miƙa masa hannu tare da faɗin, barka da zuwa tauraro. Musabaha suka yi kafin ya ce, mu nan duk masoyanka ne, na gode. Na kuma sani tunda na yi maku talla. Ai kana shiga ma za ka ga manyan banners ɗinka. Kafin dai ka bar nan zan yi hotuna da kai saboda matata masoyiyar waƙoƙinka ce. Na gode, ya furta yana murmushi suka shiga. Sai dai da ƙyar aka bari suka yi siyayya. Wannan ya zo su yi pic, wannan ya nemi number, hatta ma'aikatan gurin sai da suka zo aka yi ta hotuna da shi. Daga bisani Jalila barin shi ta yi ta je ta yi siyayyar atamfofi, ta saya guda uku da laces guda biyu. Dukkansu masu tsada ne. Sai kuma ta sayi wata danƙarerriyar sarƙa da ƴan kunne, sannan ta sayi wani agogon maza mai matuƙar tsada. Sai ta je ta biya kuɗin sannan ta dawo ta tsaya daga gefe tana kallon yadda mutane duk suka ruɗe sun ga celebrity. Mu tafi ko? Kai ta gyaɗa. Mai gida, wannan iyalinka ce? Eh, ya faɗa yana murmushi. Kin yi sa'ar miji mai fara'a da son mutane. Na gode, ta faɗa tana murmushi. Ina kayan? Kawo a biya. Wani ya faɗa yana ƙarasawa gabanta. No, kar ka damu. Ai har na yi payment ɗin. Gaskiya bai kamata ku zo nan a ce kun sayi kaya da kanku ba. Ai ban san tare kuke ba. Da mu za mu biya. Har bakin mota dandazon mutane suka masa rakiya. Abin ya ba Jalila mamaki sosai dan ba taɓa zuwa guri da shi ba tare da face mask ba. Kuma ko da face mask ma akwai ɗaiɗaikun mutanen da ke gane shi. Amma kuma wannan karan da babu sai gashi sun taho rututu. Tana tayar da motar ta ɗan kalle shi. Ai babe, da ni ce kai, da wannan mutanen za su iya saka min hawan jini. Murmushi yayi tare da faɗin, to ya za mu yi? Da ban fito da wuri ba ina tunanin da sun ɗaura min ciwon kai. Ni ma ganin sun yi yawa ya saka na yi sauri na zaɓa na taho. Yanzu kuma sai ina muka nufa? Gidan mama. Murmushi ya sannan ya furta, okay. Sai da suka isa farfajiyar gidan kafin ya fita daga motar. My surprise gift. Ko ka manta? Okay, ina sani. To ka rufe ido mana. To ka rufe ido mana, ta faɗa da shagwaɓa. Babe sarkin shagwaɓa, to na rufe. Ya rufe ido, ita kuma ta ɗauko box ɗin ta buɗe, ta cire agogon hannunsa ta ɗaura masa wanda ta saya. To buɗe. A hankali ya buɗe ya kalla. Wow, it's beautiful, I love it. Ya furta tare da mata peck a kumatu. Thank you babe, you mean a lot to me and I so much love you. Love you more, darling. Murmushi yayi yana ƙara kallon agogon. Amma wannan expensive watch ɗin babe, ban so ki riƙa ɓarnar kuɗi da yawa. Daga fara aiki kayana ai naka ne, ta faɗa tana ɓalle murfin motar. Mu shiga.
Masu sauraro, bari mu dakata a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wani ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.